12 da suke kawo talauci. Na farko, yin hira a cikin banɗaki. Na biyu, cire farce da haƙori. Na uku, faɗan sunan iyaye, ka riƙa kiran sunan iyayenka da sunansu. Na huɗu, barin shara ta kwana a tsakar gida. Na biyar, yin bacci ba tare da alwala ba. Na shida, tafiya a gaban mahaifanka, uwanka ko ubanka, su suna baya, kai kana gaba. Na bakwai, yin shara da daddare. Na takwas, yanke farce ranar Lahadi, shi ma yana kawo talauci. Na tara, tsine wa 'ya'yanka. Mutum mai yawan tsine wa 'ya'yansa, Allah tsine muku, Allah tsine muku, ba za ka taɓa yin arziki ba. Na 10, yin kaki ko majina ka tofar a cikin banɗaki. Na 11, cin abinci ba bismillah, sannan a gama ba za a ce alhamdulillahi ba. Na 12, na 11 kenan muka yi. Na 12, rashin yi wa iyaye addu'a.
Sulayyamatul Kazzab, yanzu banɗaki ya fi masallatan 'yan Tijjaniya daraja kenan. Banɗaki ya fi masallatan 'yan Tijjaniya daraja. Za mu dawo wajen. A addinin Tijjaniya, in ka karanto wannan hadisan, eh, mun yadda wannan za su inganta a addinin Tijjaniya, ba a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. In kuma kace hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Annabi ya ce a gaya maka, buɗe kunnen ka kaji, ka tanaji mazauninka a jahannama, domin ƙarya ce kai wa Annabi. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabbawa maqadahu minan nar yawmil qiyama. In kuma kai da gaske kake yi, kawo mana hadisin, a ina ka samo shi, in fa ka ce hadisi ne. Amma in baka ce hadisi ba ne, to shikenan, mun yadda, mun yadda. In ka ce ba hadisi ba ne, addinin Tijani aka samu, to dama addinin Tijaniyan addini ne na kirkire, shaci faɗi, mafarkai, kwatance kawai. To kaga yadda ka kwatanto, to haka addinin Tijaniya yake tafiya. Amma addinin Musulunci, wallahi tallahi, a ajiye yake, a ka'ide yake. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi, wa ma yantiqu anil hawani in huwa illa wahyuha. Bari mu dawo kan magana ta da na yi cewa banɗaki kenan yafi masallacin yan Tijjaniya daraja a yanda ka kawo wannan hadisin. Mu je zuwa. Dan Allah, a wani masallaci ne ake ganin kurtu kurtu a ajiye, ana tofa kaki a ciki ana ajiyewa? Masallatan Tijjanawa ne. Amma dan Allah, da bayan gida da aka ce in ka tofar za a samu talauci domin ba kyau, da masallacin su kenan, ina ne fi daraja? Banɗaki ya fi daraja akan masallatansu. Shine magana na gaskiya kawai. Ka tsaya kai, in ka ce za ka faɗi magana, baka san yadda za ta zo maka ba. Addinin Musulunci addini ne ɗan ƙa'ida, ba a zuba yake ziratata ba. Kuma yanke farce kuma ranar Lahadi, yanke farce ranar Lahadi, a ina? A wani hadisi? Wani littafi? Waye ya rawaito hadisin? Me ingancinsa? Da ifi ne ko sahihi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan maganar farko da cewa kai a Tijjaniya, na rantsi da Allah ba mai tankama, ba mai magana. Amma kace ka kawo ni akan babin ba kyau, yana kawo talauci, a matsayinka na wanda kake kiran kai musulmi ne, mai bin Annabi Muhammad. Na yi wannan bidiyon ne don amawa waɗanda wallahi ba su san me hadisi ba, ba san ingantaccen hadisi ba ko da'ifin hadisi, a ina ka rawaito shi, yaya tafiyansa yake. To wannan hadisan ƙarya ne. In kuma gaskiya ne, kawo mana inda yake. Na rantse da Allah, in kai bidiyo da daddaren nan, gobe zan karɓa Tijjaniya. In ban karɓa Tijjaniya gobe ba, in mutu. Wallahi in ka kawo mana inda ka samu hadisin nan, in ban karɓa Tijjaniya ba, wallahi in mutu. In ban karɓi Tijjaniya ba, Allah ya hana ni duk abin da nake so. Wallahi in dai ka kawo hadisan nan a inda ka ɗauko su, 12 nan ingantattu, wallahi summa tallahi, in ban karɓi Tijjaniya ba, duk abin da nake so Allah ya haramta min aljanna. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka dai ake tafiya, yanda Tijjaniya take a kwatance, haka na cikin ta suke tafiya a baibai a kwatance. Yanda addinin Annabi Muhammad yake dodar, haka duk wanda ya bi sunna wallahi yana kan hanya dodar. A taƙaice, wannan hadisan ƙarya ne, babu ɗaya na gaske, ƙarya ne a addinin Musulunci kenan. Amma yin addinin Tijjaniya ne, to gaskiya ne a addinin su na Tijjaniya, saboda dama addinin akan ƙarya aka ɗora shi, saboda TJ ya ce Annabi ne ya bashi ɗariƙa da Salatul Fahati ya ƙazata lama naman ido biyu, bayan Annabi yana can a kwance a baƙi, yana can a kwance a makabartansa, yana can kwance a kabarinsa a Madina.
Sai ya zo ya bashi Salatul Fati da Tijjaniya ido biyu, ba mafarki ba. To kun ga dan an ce wannan a addinin Tijjaniya ne, to babu mutu, amma a musulunci wallahi ƙarya ne kawai shine.